Hello guys, barkanmu dai da sake dawowa wannan channel ɗin. Wato yau na zo muku da wata sabuwar update ne game da wata application ko in ce wata coin da ake samun dala 400, wanda in kai haƙuri za ka amfana nan gaba. To, kamar da kuke gani, sunan wannan token ɗin sunansa Battle Seed, amma ba wai kawai daga kayi rijista za ka samu dala 400 ba. Akwai wata hanya da zan nuna mana cikin wannan bidiyon wanda za ka samu dala 400. So kamar da kuke gani, yanzu mun je mu ɗauko application da muka shiga website ɗin. Don tura muku link ɗin website ɗin a ƙasa. So kamar da kuke gani yanzu, bayan mun ɗauko application ɗin, mun shiga cikin white paper. Kamar da kuke gani yanzu, wa'annan suna magana ne akan directory content inda za su yi akan project da kuma a roadmap da komai da komai akan white paper su. So kamar da kuke gani yanzu, in kun shiga da ku iya ɗaukowa ku je ku karanta. So kamar da kuke gani yanzu, wannan shine project ɗin da kuke gani. Kun ga project background. Kamar da kuke gani, wannan project ɗin kamar zai ba da alkhairi sosai. So kuma in dai kuna da dama, gaskiya ku je ku yi rijista tunda ba kuɗi za ku sa ba. Battle CAI ne. Sannan project nasu akan abubuwa ne kusan guda uku. Sun yi magana akan NFT, AI da kuma sauransu. Kamar da kuke gani, kun ga da technical route ɗinsu, kun gani kamar da kuke gani. So wannan shine technical route in AI a Battle Seed AI. So kun gani, technical route nasu ma sun yi bayani mai kyau wanda za ka fahimta. Sannan kun ga project program ɗinsu, project roadmap, kamar da kuke gani, on December 2022 suka wannan nashi. To, kamar da kuke gani, gashi mun shiga cikin Telegram. So mun yi joining ne, sannan muka sake dawowa za mu ɗan karanta. Kun ga 3 million users on AI da kuma sauransu. Wannan cikin website ɗin ne. So website ɗin ma zai baka bayanai gamsassu akan wannan site ɗin ko akan wannan project ɗin na Battle Seed AI. Battle Seed AI, wannan Battle Seed AI ɗin wani project ne wanda da a yi shi akan crypto ko in ce akan blockchain, wanda kuma token ne suke da shi. Token ɗin ne za su baka guda 20 idan kai rajista da application ɗinsu. So yanzu kamar da kuke gani, ga Twitter, ga YouTube, ga wawa kuma duka zan nuna muku. So yanzu mun je mun ɗauko application ɗin. So gashi nan ya ce mu selecting language. So kamar da kuke gani, za mu taɓa language, sai mu zaɓa English saboda ta nan muka fi wayo. So kun gani, discover time currency. So a nan za su ce mana mu sa private key da kuma password da wawa. Bayan mun yi creating password ɗinmu, sai kawo mu cikin application in ko ce cikin wallet ɗin application ɗin. So kamar da kuke gani yanzu, gashi ya nuna mana 00 balance, ba wani kuɗi a ciki. To yanzu gashi dai mun yi rijista, mun sa password mu. Akwai wani abu da ake kira private key. To wannan private key in shi zaka sa. So bayan ka saka, zaka zo ka ɓoye private key in, saboda ko da ka rasa wayanka ko ka manta ko wani abu ya format kan wayarka, to da shi zaka yi amfani. Sannan bayan ka yi rijista, akwai abin da zaka yi kafin nan a baka wannan dala 20. So dala wannan Battle guda 20, kamar da kuke gani yanzu mun sa link na invitation code. Sai ka sa invitation code kamin nan a baka guda 20. Guda 20 nan daidai yake da dala 400. To kamar da kuke gani, lokacin da muka rijista babu komai, amma yanzu muka sa invitation code an ba mu guda 20, 20,000. So 20,000 nan kuma yana nuna farashin dala 400. So kowa in yana so zai iya samun wannan dala 400. Dama ce ta zo mana wanda ba sai ka sa kuɗi ba. Idan ka yi rijista, ka yi rijista, ka ga dama ka manta da ita. In ka ga dama ka gayyace mutane. In kai gayyace mutane ma, za a ƙara ma kan dala 400 da aka baka. So mutum in ka ga bai kuɗi ba, to shine bai ga dama. Kamar da kake gani yanzu, mun yi rijista, mun saka invitation link, an ba mu dala 400. So da ba mu sa invitation link ba ko code, invitation code, da ba za a ba mu dala 400 ba. To yanzu bari mu yi further research akan wannan application ko akan wannan project din, mu ga menene suke so su cimma akan wannan application. Kamar da kuke gani, in kuka shiga website, kar ku manta za ku kalla a me yake da suna, za ku kalla wannan abun a white paper da kuma application. A can za ku ɗauko application har ku yi downloading, har ku yi register kamar da na muku a wannan bidiyon. To yanzu gashi nan dai, kun ga suna da Tron, suna da USDT, sannan suna da USDC. Kun ga dai wayannan abubuwan, in dai kuna crypto kun san menene Tron. So kamar da kuke gani yanzu, mun yi ƙasa, mun yi joining na Telegram ɗinsu. Wannan Telegram ɗin shine wato official Telegram nasu, wanda duk wani update da yake tafiya akan Battle Seed BS token zaka ji. Sannan kuma bayan nan kuma suna da YouTube, suna da Twitter handle, kuma Twitter handle ɗinsu ma verify ne.
Kamar da kuke gani yanzu, za mu je mu shiga cikin Twitter handle ɗinsu da kuma sauran wasu handle ɗin da ya kamata mu sani wanda ba mu sani ba. So kamar da kuke gani yanzu, mun shiga cikin Twitter handle ɗinsu, mun shiga mun ga suna da followers wajen 10K, sannan kuma verified account ne. Bayan haka kuma za mu shiga cikin YouTube. Kun gani, YouTube ma ta ƙara bayani akan wannan Battle AI ɗin. So yana da kyau mutane su samu su yi rajistan Battle AI, sannan su sa invitation code a description na wannan bidiyon saboda su samu garaɓasan $400, wanda kuma in Allah ya taimake ku za ku iya wannan. Sannan kuma project ɗin akan Web3 ne, kar ku manta. AI, duk wani artificial intelligence, NFT, cryptocurrency, duka kun san harka ce ta Web3. So kun gani, sannan kuma kamar Binance, kun ga Binance ɗin an ba da airdrop sosai da kuma abubuwa na karuwa daban-daban. To wannan ma za ta zo muku da irin wannan opportunity. Ina muku fatan alkhairi. So kar ku manta ku mana subscribe in kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan ku yi like. Na gode. So shikenan, wannan private key in yana da kyau ku adana shi da kyau, sannan duk wani lokaci in ka shiga zaka iya sa password ɗinka. So wannan dama ce da ta zo mana wanda kar ku manta wannan daman. Mutane da yawa suna ganin dama yana wuce su, sai daga ba su zo su yi da na sani. To wannan opportunity ne.